Ta tara kuɗi. Yanzu Lagos State, ko a bata kuɗi ko ka a bata kuɗi, za ta dogara da kanta. Ka san lokacin Obasanjo an yi wata rigima, sai da aka wajen shekara 3 wasu local government ba a biyan kuɗi, ba a ba su grant. Amma haka nan Ahmad Bola Tinubu irke waɗannan local government, ice ba zai rushe su ba. Yau an waye gari, ina jin abin da Lagos take samu na revenue ya huce wajen naira biliyan kusan 27 ko 30, wanda yake Ahmad Bola Tinubu shi ya asasa. Ahmad Bola Tinubu ya ƙirƙiri abubuwa da matasa suka samu aikin yi. Ahmad Bola Tinubu ya ƙirƙiri wasu hanya special wanda yake motar gwamnati ce take hawa kai, babu wata mota idan kai ƙoƙarin ka hau kai sai ka biya tara. Ahmad Bola Tinubu ya ƙirƙiri wannan. To kaga sai ka ce maye Ahmad Bola Tinubu yayi? To Atiku ya riƙe gwamna, ya riƙe mataimakin shugaban ƙasa. Amsa sai ka ce Atiku me yawa mutanen Adamawa? Atiku mai iwa mutanen Najeriya na Arewa? Saboda ya riƙe mukamin da ya kamata a ce ka tambaye shi mai iwa mutanen Arewa, ka tambaye shi mai iwa mutanen Adamawa. Amma Tinubu, ina zuwa, bai riƙe ba. Idan kuma ka ce barna ce, idan ka ce ka dora siyasa, ai babu maɓarnaciyar jama'iyya irin PDP a duniyar Najeriya. Tunda aka ƙirƙiri Najeriya ba a taɓa yin mugunyar siyasa a siyasa jama'iyyar da ta wuce PDP ba. Don haka idan ma barna ce a siyasa, PDP ita ce uwar barna fiye da kowace jama'iyya. APC shekara 8 muka yi muna cikin ta takwas ɗin ma. PDP shekara 16 ta yi lokacin da tattalin arzikin ke da ƙarfi bai lalace ba. Ballantana tattalin arzikin yanzu duniya gaba ɗaya ya rikice. Na farko corona ta zo ta ragargaza, sannan yaƙin nan na Ukraine shi ma ya zo ya ragargaza tattalin arzikin duniya gaba ɗaya. Don haka wannan amsar ta kamata kai wa mutanen Atiku. Da me za su dogara Atiku har ya zo yaƙin neman zaɓe a ƙasar Najeriya? Ko kuma da me i dogara, mai iwa 'yan Najeriya ko mai iwa mutanen Arewa da za ka dogara har ka zaɓe shi? Amma mu muna da abin da za mu ce Tinubu ya yi.
Ku komanda, ku ga 'yan siyasa ne, kuna da tarihi irin da kuke ɓoyewa saboda irin wannan ranakun da ake muku irin wannan tambaya. Shi ko talaka na a ƙasa wanda yake kamawa shi yake kallo, ba wanda baya kai ba.
To ai na farko dai bai kama ba tukuna Ahmad Bola.
Amma na ku kuke yi a yanzu.
Amma Atiku ya kama, ya san maye. Watan Atiku ya fasa kan tarwaɗa, ba zai bayyasa ba sai ruwa ya ƙare. To wannan karin ruwa ya ƙare masa da shi da magoya bayansa. Hayatin hayatin da mulki ba dan wani abu ba, baki shi kan yanka wuya. Atiku fa ya ce Allah baya karɓa addu'ar talakawa. Atiku da bakinsa, ba bakin kwamanda ba. To yanzu kuma maye dalilin zai kuma wajen talakawa ice ina neman ƙuri'arsu? Malamai, hafizai, makaranta ƙur'ani, wasu waliyan Allah ne ma suka ringa hawan mambari suka ce Atiku, Allah ya jarrabe ka da son mulki, Allah ya hana ka. Allah ya jarrabe ka da son mulki, Allah ya hana ka. To addu'arsu ta karɓu. Duk duniyar Najeriya babu wanda yake son mulki su irin Atiku, amma kuma Allah ya hana shi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayenka masu girma masu daraja, Allah ka sake jarraba Atiku da son mulki. Ya Ubangiji, ka hana Atiku mulki dan ƙarfin hukuncinka, domin mulkin Atiku a Najeriya ba alheri bane, ba alheri ne ga 'yan Najeriya ba, ba alheri ne ga mutanen Najeriya ba, ba alheri ne ga Arewa ba. In Allah ya so ya yarda, Ubangiji ba zai jarrabe mu Atiku ya zama shugaban Najeriya ba daga wannan karan. To shi kenan, kurunkus Bola ina kama shi kenan. Ba za mu ce wai sai mun yi shekara kaza irin abin da su sallalami da suke faɗi saboda sun shiga hurumin Allah sai sun yi shekara kaza. A'a, mu ba za mu faɗi wannan ba, domin mun san mulki da rashin sa a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. Amma adalcin da Ahmad Bola Tinubu zai yi, to zai ɗora ƙasar nan akan gwadabe na samun ci gaba. Abin da Buhari ya yi bai ƙarasa ba, Ahmad Bola Tinubu in ya zo zai ƙarasa 'yan Najeriya. Ko kuma ina zuwa, abin da aka yi wa Arewa ba a ƙarasa ba, Ahmad Tinubu in ya zo zai ɗora. Kurakurai da Buhari ya yi a mulki, in Allah ya soya da Ahmad Bola Tinubu zai zo gyara, domin ba mu ce Buhari bai da kuskure ba, ba saukakke ba ne, kuma ba wahayi ake sauka masa ba, ne Adam ne shi, kuma dama ba ne Adam tara ike bai cika goma ba. Insha Allah ina tabbatar maka dukkan abin da aka yi wa inda lissafa maka, abin da yake damun Ahmad Bola Tinubu shine tsaro na farko. Bayan tsaro shine tattalin arziki.
Lafiya, noma da kuma ci gaban walwalar 'yan Najeriya. Kuma insha Allahu a cikin jama'iyyar APC, in Allah so da Ahmad Bola Tinubu gogagge ne, don haka muna tare da shi, talakawa suna tare da shi. Abin da ya sa ce talakawa suna tare da shi, ni kwamanda ɗan talaka ne, na san ciwon talaka, na san kuma damuwarsa. Don haka ni kuma na tabbata cewa tsakanin Atiku watan da Ahmad Bola Tinubu kamar watan nisan sama ne da ƙasa.
Wani abu da aka tsammata cewa zai zama kamar.